Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Honorable Bashir Ado Kazaure, mai baiwa gamna shawara akan harkar albashi da biyan fansho na jihar Jigawa. Ina so in amfani da wannan dama in ƙaryata labarin da ake yaɗawa a kafafen yaɗa labarai cewa mai girma gwamna ya amince da biyan mafi ƙarancin albashi ₦70,000 ga ma'aikatan jihar Jigawa. Wannan labari ba gaskiya bane ba, kuma ƙarya ne. Mai girma gwamna ya kafa kwamiti wanda zai ba shi shawara akan yadda za a biya mafi ƙarancin albashi na ₦70,000 tun daga lokacin da aka yi dokar biyan mafi ƙarancin albashi. Wannan kwamiti yana aiki har yanzu nan bai ba da rahotonsa ba, bai ba da rahoto ba, bai ba mai girma gwamna rahoto ba. Saboda haka ba inda mai girma gwamna ya sahale ko ya nuna amincewarsa na cewa zai biya wannan kuɗi naira mafi ƙarancin kuɗi ₦70,000. So labarin da ake yaɗawa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Kuma mutane da Allah su yi watsi da wannan labari kuma su saurari gwamnati da lokacin da ya dace wanda gwamnati za ta sanar da abin da ya dace. Wannan labari ba ƙarya ba ne ba. Asali ma idan ka duba labarin, shi heading ɗin labarin yana maganar mai girma gwamna ya amince da biyan mafi ƙarancin albashi ₦70,000 ga ma'aikatan jihar Jigawa. To amma in ka karanta labarin za ka kuma shi mai labarin yana magana cewa kwamitin da yake aiki akan ba mai girma gwamna shawara akan biyan mafi ƙarancin albashi yana nan yana aikinsa, ya kusa kammalawa. So kaga ba a kammala aikin kwamiti ba aka ba da rahoto, yaushe mai girma gwamna ya amince da cewa za a biya ₦70,000? So wannan labari da aka bayar ba gaskiya ba ne ba, kuma ƙarya ne. Mutane su watsi da shi, ma'aikata su watsi da shi. In Allah yarda, a daidai lokacin da ya dace, idan wannan kwamiti ya gama aiki ya miƙa mai girma gwamna rahotonsa, na tabbatar da mutane za su ji abin da ya dace su ji. So ina so in amfani da wannan dama in kira ga jami'an yaɗa labarai na social media da sauran kafafen yaɗa labarai, don Allah idan suka ji labari su dinga tantancewa, suna bin ba'asi kafin a ce an yaɗa shi, saboda kada ya kawo wani tarnaƙi akan harkokin gudanarwa ko ya kawo wani rashin jin daɗi akan abin da lokacinsa bai ba an aiwatar da shi ko an sanar da shi. Da Allah da Annabi muna kira gare su da su ci gaba da ba gwamnatin Jigawa haɗin kai da goyon baya da mai girma gwamna